A watan Fabrairun da ya gabata ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta kama wannan babban jami'i na hukumar Hisba mai suna Sani Nasiru Uba, wanda aka fi sani da Rimo, tare da wata matar aure wadda ɗan Hisbar ke zaman marikinta a wani ɗakin otal da ke unguwar Sabon Gari. Bayan wannan kamu ne kuma sai labari ya fantsama, lamarin da ya sanya hukumar Hisban ta ce ta kafa wani kwamiti na musamman domin yin bincike tare da ɗaukar mataki, kamar yadda babban kwamandan hukumar Malam Muhammad Haruna Ibn Sina yake bayyanawa a wancan lokaci.
Na kafa kwamiti na mutane biyar wanda za su bi diddigin abin, a tabbatar mun cikin kwana 2 zuwa 3 a fito mun da zahirin abin. Idan aka samu abin da ya ci karo da doka, za mu ɗauki matakin da ya dace a kansa akan wannan. Ina tabbatar maka cewa dukkanin hukuncin da ya dace na cancantar binciken da aka yi, za mu ɗauki mataki mai ƙarfi insha Allah.
To sai dai yayin da wannan kwamiti yake tsaka da aikinsa ne, sai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin mai magana da yawunta DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ta ce ai tuni ta zurfafa bincike, ta kuma gano cewa wannan ɗan Hisba bai aikata wani laifi ba. Hasali ma ya faɗa ko martani a yayin da yake ƙoƙari domin ceto wannan mata da yake zama marikinta daga gallazawar da mijinta ke yi mata. Kuma har ma sun zauna da dukkan ɓangarorin da lamarin ya shafa, an kuma samu daidaito.
Wannan ɗan Hizba fa da ya ɗauki wannan yarinya shine fa yake riƙe da ita, kuma bai ɗauke ta ne fa da wata manufa ta daban ba. Mijinta yana kuntata mata, take neman fita bariki, wanda shi kuma shine ya taimaka ba na ganin cewa bata shiga wannan hali ba. Kawai shi ne takaici.
Dama idan an ga mutane a hotel, 'yan sanda sukan kutsa kai je su kamo mutane.
To duk inda muka ga wani motsi ko hanzari, ai ba abin da doka ta babu dama ko menene mu bincika. Kuma saboda haka wannan din ma da muka je muka tattaro su muka bincika, ga abin da muka binciko. Mun ɗauko duk wanda yake da ruwa da tsaki ma a ciki, wanda shi kansa mijin an zauna da shi gaba ɗaya da yan uwa, sun karɓi yarinyar, sun karɓi kowa da kowa, sun je za su ƙara zama yadda za a gyara abin, maganin faruwar irin wannan abu nan gaba.
Da farko 'yan sanda ba su gamsu ba da yadda suka ga motsi, amma daga baya kun gamsu da binciken da kuka yi.
Mun gamsu da cewa ita wannan yarinyar kuntatawa ne mijinta yake mata, shine ma ta baro gida tana neman shigan bariki.
To sai dai da yake martani kan wannan batu, mijin wannan mata ya ce wannan zance na 'yan sanda fa ba haka yake ba, domin babu ta inda yake gallazawa matarsa.
Gaskiya ba haka ba ne ba. Saboda tun da aka yi auren waya take da samari a gidan, kuma sai na dawo na tadda ma ta fita. Zancen cizgunawa da wani abu a gida ba shi ba ne ba. In na aje kuɗi ta sace, na dawo in tadda ba ta nan, duk ta kulle, in da in tadda ta kulle gida ma ta fita. To daga baya kuma sai na ji gashi can 'yan sanda sun kamo shi da ita a hotel da daddare.
To batun cewa 'yan sanda sun yi muku sulhu.
Gaskiyar magana babu wani sulhu da 'yan sanda suke mana. Sa'ili ma wannan bayani da na yi muku 'yan jarida, su ma 'yan sanda abin da na yi musu bayani kenan. Kawai dai na san 'yan sanda sun ba da belin shi, sun ba da belin ita yarinya. To daga baya kuma shine har yanzu ba su kuma neman mu gaskiya ba su.
Yanzu haka dai tuni kwamitin ladabtarwa na hukumar Hisba ya sanar da korar wannan dan Hisba daga hukumar. Batun da kuma ɗan Hisbar ya ce ba komai ba ne sai ƙoƙarin ganin bayansa sakamakon irin jajircewar da yake yi. Dangane da waccan mata kuwa, Sani Nasidi ya ce ba shi ne ya kama ɗakin otal ɗin ba, wani abokinsa ne mai suna Abba, kuma sun yi hakan ne domin dai su wani mijinta ko ya daina musguna mata.
Kwamitin da ya rubuta min takarda to baya buƙatar aiki na, ya soke contract ɗina, aka ban takarda 30 ga watan jiya. Ita wannan takardar ba kwamiti ne a gama, disciplinary committee ne aka ce, disciplinary committee, disciplinary committee.
Kwamitin ladabtarwa.
Kwamitin ladabtarwa, ba kwamitin da aka kafa ba. Kaga tun a nan akwai aya tambaya. Shi kwamitin da ladabtarwa ban je gaban sa ba, to ya zai ladabtar da ni? Disciplinary committee ne iban takarda cewar baya buƙatar aiki na a hukumar Hizba. To ban je gabansa ba, ya aka yi ba isa mu labarin abin da na aikata? Idan kuma kwamiti ne da aka kafa na hukumar Hizba akan abin da aka ce ya same ni da ni da 'yata da wani abokina, shi kuma kwamitin kwana 3 aka bashi, yayi yau wata 3 da yin rahotonsa, ya ba da rahotonsa ga management.
Hukumar ta ce an ɗauki wannan mataki ne a yanzu la'akari da ko kuma dogaro da shi wancan rahoton kwamiti na farko da aka yi a baya.
To kwamitin ya kamata su fitar da rahoton kwamitin ku gan shi, domin kwamitin ni abin da ya gaya min cewar bai same ni da laifi ba, ya kuma ba 'yan sanda bai same ni da laifi ba. 'Yan sanda sun ce sun yi nasu binciken, bai same ni da laifi ba. A wani kwamiti a kirkira yanzu ban je gaban sa ya hukunta ni? A duba Allah, ni mutum ne mai makiya a gidan Hizba. Saboda haka akwai wani abu da ya biyo baya, amma ni ba zan tona masa asiri ba wallahi. In ne musu haka na wulaƙanta hukuma ta da aka na bari yanzu, ka gane? Saboda haka ba zan fito da wannan maganar ba, amma na so su ce sun cire ni ne daga aikin Hizba don samu damar neman haƙƙi na a kotu. Saboda ni kai na bayan daɗin a dinga cewa dan Hizbar da aka kama, dan Hizbar da aka kama. Amma a sani wannan abin da aka yi min, ko wannan takarda ake faɗa, ko wannan labarin da aka da shi sabo, to wani abu ne ya faru a hukumar Hizba. Amma in ta kama an faɗa, zan sanar da duniya abin da ya faru. Amma dai wani abu ne ya faru a hukumar Hizba da ni a ciki da kuma shugabannin. DG ya gaya min abin da ya faru, ina da hujja. Shi ya gaya min duk labarin.
Har ila yau Malam Sani Rimo ya sake nana da cewa yana da hujjoji game da wasu abubuwan takaici da suka faru a hukumar Hisban wanda ba a so su bayyana, kuma idan hali yayi zai fasa wannan kwai. Sannan ya nuna takaicinsa kan yadda ya ce tsarin aikin hukumar Hizba a yanzu kullum sai ƙara taɓarɓarewa yake. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.